Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa da ku a wannan bidiyo. So insha Allah a wannan bidiyon zan muku bayani dangane da application masu muhimmanci guda biyar wanda za ka na downloading ɗin application a cikinsu. Premium app wanda aka yi update kuma a free. So wannan application shine na farko, APK Pure, kamar yadda kuke gani na fito da shi sarari. So wannan application ana samun update application a ciki da kuma application wanda suka baka matsala a cikin Play Store ana samu a ciki shi wannan. So gaba ɗayansu kuma zan sa muku link ɗinsu a description. Shi ma wanda kuke gani Aurora Store, shi ma kamar Google Play Store ɗin yake. Shi ma normal application ne wanda idan ka saka email ɗinka a ciki za ka samu duk wani application da kake so masu kyau. Amma wannan APK Don ɗin da wannan Happy Mod da AC Market duka application ne wanda ake samun premium app a ciki. So misali yanzu kamar wannan AC Market ɗin ana samun application amma ba update ba, amma kuma duka wanda ka gani a cikin mod ne. To musamman ma shi kuma wannan Happy Mod ɗin, shi daman gabaki ɗaya ma mod application ne a ciki. So ga kuma abun nan APK Don't. Shi amfanin wannan application da kuke ganin sa, suna da website sannan kuma suna da application. Website ɗin ne ma suka yi converting ɗin shi ya koma application. Idan ka shiga cikinsa, duk wani application da kake buƙata, irin application mai watermark za ka same shi ba tare da watermark ba. Application da duk wata za ka na biya masa kuɗi, za ka samu duka an cire wannan abun a shi wannan APK Don ɗin. Don haka wanda i maka shi za ka yi downloading duka gaba ɗaya, zan sa muku link ɗinsa a description. Saboda waɗansu suna zuwa irin Play Store su rasa wani application su ga ba su gan shi ba. To a cikin waɗannan daga cikin biyar ɗin nan ake samun wanda zai maka. A cikinsu in dai ka bincika ba ka samu application ba, to application ɗin naka irin na leƙen asiri ne wanda sai ka sha wahala wajen downloading ɗin shi ko kuma tsoho ne sosai. Ok, mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.